Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh yan uwa. Fatan kowa yana lafiya gida, al'amura ya ƙoƙari. To masha Allah. To alhamdulillah, na ba ku wannan sirri saboda Allah, saboda manzon Allah. Duk wanda ya ji amfani da shi kuma ya tura ma ɗan uwansa ya yi amfani da shi ƙwarai da gaske. Wanda bai gane ba sai bayani, amma dai zan yi yanda za a gane. Wannan ita ake kira jauhara. Wannan na ƙasan shine hatiminta. Wato ita wannan jauhara tana aiki akan abubuwa da yawa. Na farko dai wannan da zan baku tana aiki ne akan dafa'i. Mutum ya yi ƙoƙari ya yi dafa'i, dafa'i in ya samu jalabi zai zo same shi. Duk abin da yake kawo rufewan kasuwa da wani abubuwa rashin dafa'in ne. In kana da shi ba abin da zai rufe maka, ba abin da zai kulle maka, sai dai alkhairai su dinga buɗe albarka annabi. To ana rubuta wannan, ko ka sa a rubuta maka ko ka rubuta 313, sai wannan hatimin ƙafa ɗaya. Yanda aka gan shi aka za a rubuta shi ƙafa ɗaya. Sai a wanke shi, in aka wanke sai a tafasa. Aka tafasa ya tafasu haka, sai a zo a samu wake yanda aka rubuta, adadin da aka rubuta, adadin da za a samu wake. Aka samu wake bayan an tafasa an ajiye kenan, sai a samu wake sai a dafa. Ma'ana an gane, a zuba wake a cikin ruwan rubutun da aka tafasa, a ƙara tafasa shi da waken nan su dahu. Idan ruwan ya tsotse shi kenan, in bai tsotse ba sai a bar shi, a bar shi haka inda waken ya dahu, sai a samu allura guda ɗaya sai a soka a ci, a dinga da allura ake so a ci, sai a ɗauka a soka a ci, a ɗauka a ci, a ɗauka a ci har a cinye. Aka cinye sai a samu wannan ragowar ruwan a shanye, in babu ragowa kuma shi kenan. Wannan alluran sai a je a rufe ta a tsaye wajen tsininta, wajen da yake da tsini sai a soka shi ta ƙasa, sai a yi bismillah a rufe, sai a zo a ƙara rubuta wannan hatimin ƙafa ɗaya sai a sha. To da Allah mutum ya daure ya wannan. Idan kana da mara lafiya wanda baya da lafiya an yi magani shiru, shi ma a jaraba mai wannan zai warware albarka annabi. To ko na ajali ne wannan ciwon nashi, insha Allah sai ya warke sannan za a je al'amarin rasuwarsa ta tabbata, tunda da ya zuba laburda sai an rasu ɗin. Amma wannan a yi ƙoƙari a yi. Ai na turo maku ita ce Allahumma salli wa sallim ala aini rahmat rabbaniyati wal yaqutatil mutahaqqiqatil haidati bi markazil fuhumi wal ma'ani wan nuril akwani mutakawwinatil adami sahibul haqqi rabbani al barqil asda'i bi mizul arbahil mali'atil kulli muta'arridan min al buhur wal awani wan nur kalami allazi mala'ata bihi kaunaka al haida bi amkinatil makhani. Allahumma salli wa sallim ala ainil haqqi allati tatajalla min urushil haqaiqi عين المعارف أقوم مصر لقد تام الأسقم. اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق كنز الأعظم إفادتك منك إليك يا نور الألسم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. Anan jauhara ta tsaya, haka za a ringa rubuta ta ana sha. Sai dai idan ya kasance mutum wani irin ƙulle-ƙulle aka yi mai aka rufe kasuwan ko wani binne-binne, to wannan kuma bincike ne zai tabbatar da haka. Eh, an dai amma bincike an tabbatar ma da haka, an bincike taurarin ka, ka samu malami wanda ka yadda da ka san ya iya aiki lamarin ilimin taurari, sai ka ba shi aikin sai ya bincika ma. In ya ce ma ga abin da yake damun ka, to in dai ya gaya ma, ka yi ƙoƙari ka yi amfani da abin da ya gaya maka, ka yi ƙoƙari ka yi ka magance wannan lamari. Da abin da ya gaya ma ya ce za ka sai kaza, za ka yi kaza, an dai ka yadda da malamin, to ka yi ƙoƙari ka ba shi aikin ya yi, zai taimaka maka kuma za ka fita daga cikin damuwa. Eh, Ko ni ne nan ne ma bincike na bincika ma lamarinka na taurari na gaya ma kaza, to ba sai ka kawo min aikin ba ka ce in yi ma aikin. In dai ka san abin da yake damun ka, ni dai na yi ma abin da zan ma na bincike, to sai ka je ka samu wanda ka aminta da shi. In akwai malami kusa da kai nan sai ka gaya mai. An yi min bincike an ce ga abin da yake damuna, ina so kai min kaza. Sai ku yi magana abin da za ka ba shi sai ya ma. Ko ina ka samu malami in dai na gaske ne, malamin na ƙwarai ne, to zai ma aiki kuma Allah zai karɓa in sha Allahu. Ba lalai sai ni ba, mu kuma mu ɗin kuka ba duk dai alkhairi ne, duk wanda kuka ba wa dai yayi. Ƙwarai kuwa. Sannan mutane suna mantawa ana cewa in mutum ya ce za a mai bincike ai ba ƙin yi ake ba. Mutane sai su ji shiru. Sun yi min magana a baya sun ce ina son bincike na tafin hannu, duk ba wanda ba mu sani ba. Bincike kala kala ne, akwai kala duk ba wanda ba mu iya ba. Na tafin hannu da na taurarin da na abubuwa da yawa mun sani. To dole ne fa shi lamarin bincike sai ka saka abin sadaka kafin a yi ma. Abin da ake so kenan. Mutumin da ya san menene bincike to bai kamata ba ma ya fara cewa mai bincike. Zai ce a yi mai, amma zai ce me ake biya abin sadaka. Shi malamin idan ya yanka yanda ake biya sai ya gaya ma ga yanda ake ba da abin sadaka, to sai ka ba shi. Idan bai yanka ba ya ce kaza ba ne, to kai kuma sai ka duba cancanta da sanin darajar abin. Duk wanda ya san darajarsa bai kamata ma kawai ya turo hannu ya ce ai mai bincike ba. Da yawa mutane suna ganin kamar ni masu shiru ba na masu. Ba kuma wai sadakan ake mawa ba. A'a, an fi ƙarfin wannan abin da za a ba da wannan sadakan. A'a, ai mun wuce wannan guri. Alhamdulillah, Allah ya rufa mana asiri daidai gwargwado, mun gode Allah. Ƙa'idan abun ne, ƙa'idan binciken taurari sai an ba da hadiyya sannan ake yin shi. Saboda mutum yana so ya ji alkhairi, yana so ya ga alkhairi. A nan malamin da ya yi ma bincike a nan zai fitar ma da wani sirri da baka san da shi ba, wanda inda ba ta hannun shi ba ba za ka taɓa sani ba. Wanda in za ka yawo duniya wani ba zai gaya ma ba. Wani in za ka je ka ba shi 200,000 a kuɗin mu Najeriya, kuma can Nijar mu ce jaka 200, wallahi ba zai buɗe ma wannan sirrin da za ka yi ba. A taurari akwai abubuwa da yawa wanda a yanzun da zan gaya ma wani a cikin taurarin shi yana da nasara kaza, to a cikin nasara kaza ɗin akwai aiki kaza da ake ma tauraron dan sirrin ya samu mai wannan tauraron. Ga abin da ya kamata ya ƙaurace mawa, ga abin da ya kamata ya dinga yi, ga kalan matan da ya kamata ya aura, ga kalan abin da ya kamata. To in ka zo ba ka yi wa malami sadaka mai kauri ba, ka sa shi ma bincike, to kawai ɗan abu kaɗan zai faɗa mana cikin lamarin kai ƙyale ka. Bayan ga wasu abubuwan da ya kamata ka sani ka kiyaye, ga wasu harkoki da ya kamata ka yi su za ka samu arziki. Maybe hanyar da kake bi kake sana'a amma ba hanyar arzikinka ba ce. Kowa da hanyar arzikin shi, kowa da inda Allah ya sallada zai samu arziki. To maybe ba hanyar arzikinka ba ne. Wani ba zai sai da kayan ruwa ba, su ruwa su me, ba taurarin shi ba ne. Wani ba zai sai da itace ba, wani ba zai sai da katako ba, wani ba zai sai da kwano ba, wani ba zai sai da riguna ba, wani ba zai sai da duk gayi nan, wannan zai siyar, wannan ba zai siyar ba. Kowa to in ka faɗa sana'ar da ba taka ba sai ka ta cewa an jefe ka, kuma ba jifar ka aka yi ba. Ka shiga lamarin da ba naka ba, ba daidai da tauraron ka ba, sai ka ta shan wahala. Allah ya kiyaye. To amma kuma akwai wanda sana'ar tashi ya kama amma za a ga ana jifar tasa. To a riƙe addu'a sosai. Ina ƙara jan hankalin mutane a yi da gaske, ka samu malami, mutum ya samu malami wanda ya yarda da shi, ya miƙa mai lamarin harkokinsa na rayuwarsa da kasuwanci gare shi, wanda zai iya kula da shi. Ba ruwanka da wai ba a nan ƙasan da yake ba, ina Nijar, Cote d'Ivoire, Ghana, ina ne, duk inda kake addu'a tana zuwa, duk inda kake a faɗin duniya. Ko wanda aka binne shi ya rasu addu'a tana zuwa mashi. To balantana kai da kake yawo, kuma shi malam yana ganin abin da ba ka gani ba. Yanzu sai a faɗa ma wani abin da sai kai ta mamaki aka ya san kaza, malam ya san kaza ga ni. To in ka samu wanda ka yarda da shi, ka aminta da shi, to lallai ka bashi, ya dinga bashi ayyuka akan kasuwa, yana tallafa ma da wasu ayyukokin da addu'o'i.
Sai a zo a binne ma wani abu a cikin shagon naka ma da kake kasuwanci ba ka sani ba, shi zai gani kuma zai sani. To jin daɗin kana mai hidima kuma kana ka riƙe addu'a da gaske. Kuma da abin da ya ce ma ka yi na ɓangaren addu'a kana bi, kai ma kana ganin ci gaba kana godiya. To jin daɗin haka zai sa ya tama ayyukan da baka sani ba, sai ga kasuwa tana tafiyan ma daidai yanda kake so. Kuma da abin da ke faruwa da kai zai iya kiran ka kawai ya ce kaza zai faru da kai amma ka bar min lamarin zan yi kaza a ciki. Ko kuma akwai wani harka da aka zo da shi ka shiga wannan al'amari na kuɗi ne za a samu alkhairi. Ko kuma akwai wasu wanda za su zo ma da yaudara kar ka shiga. To kaga duk in babu shi ba za ka sani ba ka faɗa. To Allah ya kiyaye mu, Allah ya sa mu gane, ya ganar da mu gaba ɗaya. Lallai a yi ƙoƙari da abin da muka faɗa a jaraba a gani insha Allah. In an jaraba sai a fito cikin wannan gida mai albarka a yi magana a ce an gani. Ƙwarai kuwa. Wannan yana da matuƙar amfani ne, shi yasa nake yi maku ƙarin haske a kai. A yi ƙoƙari a yi a gani kuma za a yi ci nasara insha Allah. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya, ya biya buƙatunmu da na iyayenmu da malamanmu gaba ɗaya. Wa'inda suke samu ayyuka na harkokinsu Allah ka biya masu buƙatunsu, Allah ka fitar da mu kunyansu. Allah duk wanda zai zo wurinmu Allah ka sa buƙatarsa sai ta biya. Albarkacin Annabi da Alƙur'ani. Duk wanda ya zo wurinmu, duk wanda ya ɗau kuɗinsa ya ba mu Allah ka sa buƙatarsa ta biya. Wanda bai da hali ma bai ba mu ba Allah ka ga zuciyarsa, Allah ka biya mai buƙatarsa albarka Annabi da Alƙur'ani. Allah ya kiyaye mu dukkan sharri. Allah kar ka bari mu cutar da kowa, kar ka bari ya cuce mu albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullah.